شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, wata Ramadan, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Kitab wa Sunna ala manhajin Salafiya, unguwar Jigwal, garin Biu, jihar Borno. Muna nan ciki iko Allah mun yi azumi ɗaɗɗaya har 11. Muna daren 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, ta zo daidai da
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
نعم.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا.
نعم.
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Na'am.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Jazakallahu khaira. Idan ba ku manta ba, karatunmu na jiya, zamanmu na 11 a wannan majalisin, a kusan mun tattauna a kan lokuta da halin karɓan addu'a. Mun yi amfani da daman faɗinsa a aya ta 98, faɗin Annabi Yaqub alaihi salam bayan ‘ya'yansa sun roƙe shi, "Ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in." Sai ya ce, "Saufa astaghfiru lakum rabbi," ba yanzu ba, zan roƙa muku gafarar Ubangiji na nan gaba. Innahu, lalle shi Allah, huwal ghafurur rahim, shine mai gafara kuma shine mai jin ƙai. Mun kawo maganganun malamai uku akan yaushe yake so ya nema musu gafara. Wasu su ce yana so ya jira asubahi, ko kuma su haɗu da Yusuf, ko daren Juma'a, ko wani abu makamancin haka. To yau za mu ɗaga zuwa aya ta gaban shi. Bayan "Saufa astaghfiru lakum rabbi," zan roƙa muku gafarar Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim, sai Allah ya taƙaita zancen gaba ɗaya. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala dukhulu Misra in sha Allahu aminina. Shine aya ta 99. Walamma dakhalu ala Yusufa, burtutu kenan, lokacin da suka shigo wajen Yusuf, ka san dai za a shigo da yawa, tana an ce "Watuni bi ahlikum ajma'ina," ku zo da family duka. To lokacin da suka shiga wajen Yusuf, awa ilaihi, ya tattaro zuwa gare shi, ya jawo kuma ya tattaro hankalinsa, ya tattaro zuwa gare shi abawaihi, ubanninsa biyu, babansa da mamarsa. Sama da shekara 30 ba a tare. Kaga wanda yan uwan ya yi ta haɗuwa da su, sun zo au tun zuwan farko, fa arafahum, ya gane su, wa hum lahu munkirun. To kaga ya tattaro iyayensa zuwa gare shi. Wa qala, sai ya ce wa iyayensa da ‘yan uwansa, "Udkhulu Misra," ku shiga garin Misra, in sha Allahu, in Allah ya so, aminina, kuna cikin aminci. Kun ji jawabi ko? An gamu ya yi takaitaccen jawabi. A ƙarƙashin nan malamai su yi maganganu. Malaman tafsiri suka ce lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam, yadda Ibn Jauzi ya kawo cikin Zadul Masir, lokacin da Annabi Yusuf ya tura mai albishir zuwa ga babansa ya je ya jefa tufarsa a fuskar dattijon, idon dattijon zai buɗu. To kuma ya kimtsa abubuwa na ɗaukan family ɗin. Kaga yau in kace za a ja ɗaya zuriyar ku gaba ɗaya a kawo su birni, kaga sai ka tura luxurious ko a tura lori. Eh, in kuna da yawa fa, ko ba haka ba? To ya tura abin hawa.
Har ma wasu malamai suke ganin raƙuma da sirdi, raƙuma da sirdi, raƙuma da sirdi, sai da ya tura wajen 200. Yawwa, duk wanda ya maka sai ka hau, in ya yi over ko shi kenan. Magidanci ya hau, ya so ya hau da 'ya'yansa da abin. Raƙuma aka turo a ɗaiɗaibo su. Wasu alahu an yi atiyahu bi ahli wa walad, ya roƙa kowa ya zo da familinsa da 'ya'yansa. An gane ko? To lokacin da Annabi Yaqub alaihi salam ya haura Umar da iyalinsa da 'ya'yansa sun zo, kafin su shiga Misra, Annabi Yusuf ya nemi izini a wajen sarki, an gane ko, a matsayin a wajen shugaban ƙasa, an gane ko, aka haɗa tawaga mai ƙarfi na tarbansu don a shigo gari da su, don Annabi Yusuf ya nuna wa shugaban ƙasa babansa na musamman. To shine kenan Annabi Yusuf ya nemi izinin shugaban ƙasa da yake sama da shi cewa a shirya tawaga na ban girma don tarban dattijo mai girma a wajen shi. Sai shugaban ƙasa ya ba da izini. Shi kenan aka sanar, aka yi shiri na gwamnati don tarbarsu. Wasu ka ce fa kharaja fi 4000 min aljundi. Annabi Yusuf ya fita ƙarƙashin rakiyar sojojin ƙundumbala 4,000. Haka ya zo a tafsir Ibn Jauzi, 4,000, don baban ya san ɗansa akwai gwamnati jama'a, ya san rana ɗaya ya taso, ya tashi daga ɗan karkara ya dawo ɗan birni mai cikakken iko, tunda ɗansa mai cikakken iko ne. Wayannan suka fita suka ja daga a waje, a wajen gari, suna jiran baban Yusuf ya iso. A falamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shigo wajen Yusuf, awa ilaihi abawaihi, sai tattara iyayensa gare shi. Ibn Jauzi ya ce malaman tafsiri sun faɗa ko ba su faɗa ba, mu ma za mu raya haka. Innal malik kharaja ma'ahum aidan, shugaban ƙasa shi karan kansa yana cikin tawagar tarban baban Annabi Yusuf. Ba sojoji 4,000 kaɗai da manyan masu riƙe da madafan iko na gwamnatin Misra na ƙololuwa a lokacin ba, ba su kaɗai ba. Duk da wannan, ma'ana tuna shugaban ƙasa ya fito, wani ba zai fito? A duk wani minista zai fito, duk wani gwamna zai fito, ga dakaru suka fita. Falan maltaka Yaqub wa Yusuf baka ya jami'an. Lokacin da Annabi Yaqub suka haɗu da ɗansa Yusuf, dukkansu suka yi ta kuka. Yusuf yana kuka, baban yana kuka. Wannan kuka me kenan, Malam Mubarak? Farin ciki kenan. Ta dattijon kukan da yake yana yi na bakin ciki, yanzu kukan farin ciki. An gane ku? Wannan kenan. Annabi Yusuf ya ce, ya abati, bakaita alaika, bakaita alayya hatta zahaba basaruka, ama alimta anna alqiyama tajma'ani wa iyyak. Wato Ibn Jauzi ya ce malaman tafsiri suka ce Annabi Yusuf ya yi kuka, baba ya kuka, sai Annabi Yusuf ya kada baki ya ce, ya babana, Ka yi kuka a kaina har idonka ya tafi, har ka makance, baka sani ba ne? Ai ko ba mu haɗu a duniya ba, muna iya haɗuwa a ƙiyama a aljanna. Ku ji abin da dattijon ya ce. Sai ya ce, ai bunayya, ya kai ɗana, na san za mu haɗu a lahira, amma dalilin kuka na, khashitu an tuslaba dinuka fala najtami, ina tsoron kada a karɓe addininka sai ya zanto ba za mu haɗu ba. Ina tsoron kar ka shiga uwa duniya ka haɗu da mutane marasa tarbiyya, marasa addini, su kafirtar da kai, su maguzantar da kai, su lalata matsonan malam tarbiyyar da na aza ka a kanta. To kaga fitintunun zamani na guje maka, tarbiyyar da na aza ka a kai, nake burin ka tashi a kai, ka rayu a kai, ka mutu a kai, mu haɗu aljanna, shi nake gudun kada wani ya canza maka tarbiyya. Domin jama'a mun sani yadda Ƙur'ani ya faɗa, tabbas idan mutum da familinsa suka bi Allah za su haɗu a aljanna tare. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, familin su ma suka bi uban nasu da imani da addini, alhaqna bihim dhurriyyatuhum, za mu haɗa familin a aljanna a wuri ɗaya. Wa ma aladnahum min amalihim min shay, za a haɗa su. To kun ga baba Annabi Yusuf ya ce abin da ya sa na yi kuka, kar a samu wanda zai lalata tarbiyyarka. Don jama'a, tarbiyya yana da tsada. Yaro ya shiga uwa duniya yana ƙarami, yana shekara 7, 8, ba a san wani irin hannu zai fada ba. Ballantana Misran da aka je aka tsayar da shi lokacin garin kafirai ne. Gama a Misrar ai mun ji ya fada fitinar ta yin zina da wancan matar ta yi masa, kuma don Allah ya tsaya masa ne da ya lalace. Walaƙad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. To shi yasa baban ya ce na ji tsoron kada a karɓe addininka, addinin da kake da shi na tauhidi, wata ba'atu millata aba'i Ibrahima, ina gudun kar ka sake ta ka bi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Ashe uban dan ma ci gaba ya samu a tarbiyyar, ya zanto mai da'awa a waje, mai da'awa a kurkuku, har ma ya zama annabin Allah kamar baban shi. Jama'a, wannan yana daga cikin abin da duk mutumin kirki kafin ya tunanin in ya mutu wani hali zai bar 'ya'yansa akan abin duniya, tunaninsa na farko wani hali zai bar su akan tarbiyya. A kubce maka, to irin wannan in ka mutu za ka mutu da takaicin baka san yaya za su yi ba. To shi yasa Annabi Yaqub ya ce abin da ya ta sa ni kuka, kar ka faɗa mugun hannu a canza tarbiyyar da na yi maka. Kun fahimci wannan? A wasu malaman tafsiri ko suka ce da Annabi Yusuf ya haɗu da babansa Yaƙub, dattijon saboda zumuɗin ya ga ɗansa, kafin ɗan ma ya sallama ya gaida baban, baban ya riga shi sallama, ya ce assalamu alaika ya muzhibal ahzan.
Amincin Allah ya tabbata gare ka, ya wanda ganinsa yanzu ya tafiyar min da dukkan bakin ciki. Haka Ibn Jauzi ya kawo cikin tafsirin Zadul Masir ƙarƙashin wannan ayar. Kun fahimci wannan? Shi yasa babban darasi a nan, duk halin da kake ciki ka riga tana tarbiyyar 'ya'yanka, don burinka ka haɗu da su a aljanna. Kuma Annabi Yaqub ya ce, ina tsoron kar a canza maka addini sai ba za mu haɗu ba, ko da kuna family ɗaya. To in dai ɗaya ya bauta wa Allah, ɗaya bai bauta wa Allah ba, a lahira ba za ku haɗu ba. In kun haɗu sai a rububin kiyama kowa yana gudun junansa. To ina ɗan aljanna da ɗan wuta za su haɗu? Ko a duniya ma yana coci kana masallaci ba ku haɗu ba, ballantana aljanna. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya sai a raba ku. Ga annabin Allah Nuhu alaihi salam, ga matarsa, gida ɗaya ɗaki ɗaya mayafi ɗaya suke kwanciya, amma kiyama kiyama zai raba su, zai tafi aljanna ita ta tafi wuta. Haka matar annabi Nuhu. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا الصالحين. Suna ƙarƙashin auren bayi biyu cikin bayinmu na ƙwarai. Fa khanatahuma, suka ci amanar aure. Mijinsu na akan addini, su ba sa kan addini. Mazajensu na bin Allah, su ba sa bin Allah. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin. Annabi Ibrahim baban shi jama'a Azara, wanda aka ɗibi manin Azara ka halicci Ibrahim, amma zai tafi aljanna shi Annabi Ibrahim, babansa Azara mai bautan gunki ya tafi wuta. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Kun fahimci wannan? In kuna son ku haɗu a aljanna, ku abokai ne, ku family ne, dukkan ku ku bi Allah, za ku haɗu ku rayu a aljanna. In ba haka ba, ba za ku haɗu ba. Ibn al-Qayyim al-Jauzi cikin littafinsa Hadil Arwah ila Biladil Afrah ya kawo cewa idan mutum ya mutu, Allah ya kaddara ɗan aljanna ne, Allah ba mu don kyautarsa. Ana ta'owa da ransa bayan mala'ika ya karɓa, sai a nufi barzahu da shi gidan aljanna. Yanzu jama'a, akwai abin da ke faruwa a airport. In ka je airport mai rai, duk jirgin da zai sauka, duk jirgin da zai tashi, sai kaji kwamfuta tana irga muku, sifiku suna gaya muku jirgi mai lambar 711, mai lambar kaza, mai lambar kaza zai sauko, zai tashi, zai sauko da fasinjoji kaza, zai tashi da fasinjoji kaza. To haka idan za a kai rayukan mutane, idan mutum ya mutu, misali dan aljanna ne, za a kai ransa inda ake ajiye ran 'yan aljanna a barzahu. To sai ka ga ana ce musu ga ran wane, ga wane a ƙasa kaza, sai 'yan ƙasa kazan su matso, sai a ce jiha kaza, gari kaza, unguwa kaza. Dalilin fayyace adireshin don 'yan garinsu, 'yan ƙasarsu, 'yan yankinsu su matso su ji rahoto me yake faruwa a duniya. Ya mutu ya bar matansa da 'ya'yansa, yana son ya ji labari a kansu. Shi yaya ƙanina da na bari ko yayana da na bari ya cinye gadon ko kuma Kuna fahimta? Tarbiyyar da na sa su suna kai ko sun iskance, an ɗaiɗaita yaran ko yaya, haka za su. Yanzu a nan Jugwal aka tafi da ranka, Allah ya ƙaddara kai ɗan aljanna ne. To 'yan Jugwal da suka rasu kuma 'yan aljanna ne za su zo suna tambaya ka, don ai su sun riga ka mutuwa. Ba mu sani ba ko kwaltar da Zulum ya yi za ka faɗa, da wanda bai tara ya ɗauka ya bohal za ka faɗa, wannan ne ban sani ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana zuwa da ran sai a taru 'yan yankinsu, wannan ya ce ya yi mamana, wannan ya ce ya babana, wannan ya ce yara na fa, wannan ya ce abokina wane fa. Allah, Allah jikan mamatanmu. To sai mala'iku su ce kai ku bari mana, yanzu yanzu fa ya zo, an karɓi rai, akwai magagin mutuwa, akwai kaza, akwai jinyar ajali, kuma dogon tafiya aka ya zo nan, ku bar shi ya huta tukuna. Sai a bar ka ka huta. Allah sa kai ne. To aljanna ne. Allah ba mu aljanna da rahmat. Bayan ya huta sai ya yanke su fara tambayarsa ina wane? Sai wane yana nan, ai har ya kammala gidansa. Ina wane? Ai wane ya yi aure bai fi wata ɗaya ba. Ina wane? Ah, wane kuma? Ah, bai zo nan ba ne? Ina fata an gane. Don shi ma wannan da ya mutu yanzu ake tambayarsa ɗin, wanen da suke tambayar ya riga shi mutuwa. Me yawa masu tambayar sun mutu 2015, shi kuma ya mutu 2023, wanda ake tambayan kuma ya mutu 2022 ko 21. Sai ce bai zo nan ba, ai ya mutu. Sai ce subhanallah, idan zuhiba bihi ila al-khawiya, in haka an kai shi wutar hawiya. Kaga yadda suke jin labarin duniya, don ba rediyo suke kama. Duk wanda ya mutu in dan aljanna ne za su haɗu da shi a wajen. In sun ji labarin ko wani ya mutu amma ba a zo da ran shi nan ba, yana barzahun yan wuta. Shi yasa kaga idan mutum ya mutu ya samu aljanna, bayan mutuwarsa kafin a yi kiyama, duk wanda ya mutu dan wuta ba zai ma ji labari ya mutu ba, sai dai in wani dan aljanna a yankinsu ya zo, shi zai ba da labari. Kaji yadda bayani yake. Muna roƙon Allah duk wanda iyayensu suka rasu, Allah ka sa suna barzahun 'yan aljanna. Allah ba wa 'ya'yan kuwa guzurin da za su iske su a wajen. To shi yasa kuka ga Annabi Yaqub ya ce wa Yusuf, ina tsoron kar a canza maka tarbiyya, a canza maka addini, sai ya zanto fala najtami'u, ba za mu haɗu ba a barzahu. In addininmu ya bambanta ba za mu haɗu ba a kiyama, ba za mu haɗu ba. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kun fahimci wannan? Falamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, awa ilaihi, ya tattaro zuwa gare shi, abawaihi, babansa yana nan a jikin baban, ya kankame shi, baya son su rabu. Sai ya riƙa jin in ya saki hannunsa kamar za su sake rabuwa a daɗe, ya kankame. An gane ku? Wai sabon aure ne. An gane ku? Da daddare suna kwance, minti 10, 20 sai tasu ya ce, ke ce wannan, ke ce wacce, ke kina nan ko? Sai ci gaba da kwanciya barci. Don da kyar ya buge masu, sai ya riga ganin kamar ba da gaske ya aure ba. Na ga wani da goro ya zo ya sayi goro wujiga wujiga rana a kasuwa.
Sai ya shigo wani shagon maganin feshi. Me ya faru? Eh, ya zo sayan goro ne, akwai aure. Sai na ce, to auren yaushe ne? Wai auren za a yi saban jama'a tun kafin azumi, amma shi tarewan ko bayan laye ne ko kuma ma ba a damu da tarewa ba, kawai a ɗaura aure. Don mutum 12 sun shiga, mutum 12 sun shiga dozin ɗaya, ko a nan wuraren, ko ƙauyen Mandaragirau ne, ko Mandafama ne, ko ina ne, mutane 12 sun shiga. Yarinya ko kama tana haka haka, sai tsohonta ya ce a nemo goro da minti kawai a ɗaura shi kawai, a yi hankalinsa ya kwanta, bai damu yaushe za ta tare ba. Ka gani? To Annabi Yusuf ya tattara baban shi zuwa gare shi, ya tattara baban shi da maman shi, awa ilaihi abawaihi, baba da mama. Yanzu da mutum za ji aikin nafin ɗinsa, Allah ya kiyaye, shekara ɗaya yana haɗuwa da babansa da mamarsa sai ya kankame su, don da ya ɗauka ba za a haɗu ba. Ka duba wayannan da suka yi aka yi garkuwa da su a jirgin ƙasan nan, wanda ya ja hankalin duniya, daga ba aka za ka sake su, sun yanke tsammani daga rayuwa. Ɗayansu ma ya tashi takara ai ya ci something ango ko wane ne shi, lokaci ya yanke tsammani daga rayuwa, yanzu an sake shi ya yi takara, ni ko reps ne ko senate ne ya ci, yana cikin wanda aka yi garkuwa da su a wancan jirgin ƙasa wacce ta taso daga Kaduna zuwa Abuja. Falamma da khalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wajen Yusuf, Annabi Yaqub da 'ya'yansa da iyalansa, awa ilaihi abawai, Annabi Yusuf ya tattara iyayensa biyu zuwa gare shi. Wannan ba sai mun kwatanta farin ciki da murna ba, an gane ko? Wa ƙala, sai ya ce, udkhulu Misra, ku shiga garin Misra, ku shiga ƙasar Misra, ba tare da sai kun yi e-passport ba, ba tare da sai kuna da watsaniya ba, ba tare da sai kuna da biɗaƙa ba, ba tare da kuna da kati ba, katin zama ɗan ƙasa wa, kawai ku shiga Misra. Udkhulu Misra, ku shiga ƙasar Misra, insha Allah, in Allah ya so, aminina, kuna cikin aminci. An gane ko? Ya kamata in ka samu matsayi sai su ma iyaye su samu matsayi. Shine falan ma da khalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wajen Yusuf, awa ilai, ya tattaro gare shi, abawaihi, babanninsa biyu. Wasu suka ce babanninsa biyu, babansa da innarsa ko kanwar mamarsa kenan, don mamarsa dama ta rasu tun Yusuf yana ƙarami, sai aka aura wa baban kanwar mamar. To ga shi da abawai ɗin kenan, iyayensa biyu. Wanda shi da magana Abdullahi ibn Abbas da yawancin malamai. Alhassan da Ibn Ishaq su kuma suka ce a'a, ya tattaro babansa da mamarsa, tunda da ya ce abawaihi, ba ce innarsa ba. Sai ya ce da su, ku shiga garin Misra, insha Allahu, in Allah ya so, aminin, kuna cikin aminci. To jama'a, menene dalilin cewa insha Allahu? Shiga Misran ne ko aminin ne? Shi yasa malamai suka ce insha Allahu din a ina za a makala shi? Sai suka yi maganganu uku akan inda za a makala insha Allahu din. Maganar farko suka ce insha Allahu din can baya zai koma, can baya zai koma.
Wani baya ba insha Allah ya zo aya ta 99 ba, to zai koma aya ta 98 wanda ya zo kafin nan. Don da yaran suka roƙi baban ya roƙi Allah ya fi musu, sai baba ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, sai ka ɗauki insha Allah, in Allah ya so zan nema muku gafaran Ubangiji na. Kenan insha Allah muta'alliqun bi qawlihi saufa astaghfiru lakum rabbi. Kun fahimci wannan? Da sannu zan roƙa muku gafara. Kenan an samu at-taqdim wa ta'khir. Wannan shine maganar Ibnu Jurayj. Akwai magana ta biyu, shine togaciyar yana koma zuwa ga al'amnu, zaman lafiya, da ya ce udkhulu Misra, ku shiga ƙasar Misra, insha Allahu amini, in Allah ya so za ku zauna cikin aminci, ba ɗan ƙunar bakin wake, ba ɗan kidnapping, ba tsangwama, ba zagi, ba gori, ba cin fuska a ce ku ƙauyawa ne. Insha Allahu aminina, in Allah ya so to za ku zauna lafiya lau, ba mai tsangwamar ku, ba mai zagin ku, ba mai addaban ku. An gane ku? Ba an kawo hari, za a yi gudun hijira, za a yi kaza. To shi yasa ya ce insha Allah. Kenan akan zaman amincin shi ne ce insha Allah. To me ya ƙwarzane shi akan zaman aminci ya ce insha Allah? Kana iya bada fassarori, dalilai biyu. Na farko, lam yathiq bin sirafil hawadisi anhum, bai da cikakken yarda cewa za su samu aminci. Ba ga zamanin Fir'auna ba, ba ya ta'azabtar da zuriyarsu ba. Dama dole ne komin lafiya wani lokaci ba lafiya, komin aminci wani lokaci babu aminci. In kai ne yau a kujerar, ba kai ne gobe ba. An gane ko? Magana ta biyu, anna nas kanu fi ma khala yakhafuna muluku Misra fala yadkhuluna illa bi jiwarihim. Da mutane suna tsoron sarakunan Misra, mutum ba zai shiga ba sai akwai wanda ya maka mafaka. To yanzu yau Yusuf ana gwamnati da shi, ba a san kuwa gwamnatin gobe da wani yaren za ta zo ba, da wani halin za ta zo ba. Magana ta uku, wasu ka ce insha Allah din udkhulu Misra insha Allah, ku shiga ƙasar Misra in Allah ya so kuna cikin aminci. To ba a Misran suke ba, ko an ce ku shiga insha Allah, sai aka ce eh kuma a'a, ai ya fito ya tarbe su ne a wajen gari, ko ya fito ya tarbe su a wajen gari. Da ya tarbe su a wajen garin, ba su riga sun shiga garin ba. Shi ne ku shiga ku ƙarasa cikin Misra insha Allah. Lokacin ba su riga sun shiga ba, yayin da ya tarbe su ya faɗi haka. Wannan shi ne fassara ta uku. Fassara ta huɗu, in sha Allah a nan iz sha Allah, iz sha Allah, yadda in aradna tahassuna, in aradna tahassuna, iz aradna tahassuna. Ibn Abbas ya ce ana nufin wa qala dukhulu Misra, sai baba, sai Yusuf ya ce baban da maman da families, ku shiga Misra iz sha Allah, kun shiga ne lokacin da Allah ya so ku shiga. Don mai yiwuwa baban bai taba shigowa Misra ba, mamar bata taba shigowa ba. Kenan ku shiga yayin da Allah ya kaddara muku ku shiga, aminina, kuna cikin aminci. Ibn Abbas ya ce sun shiga Misra a wannan ranar su 70 da abu, mazansu da matansu. Ibn Mas'ud ya ce su 93, 100 ba bakwai. An gane, su 93.
Suka yi gudun hijira tare da Annabi Musa kuma su 670,000. An gane? Sun shiga su ko kace 70 da ko 90 da. To su ne ai Banu Isra'ila suka yi ta aifuwa kafin zamanin Fir'auna mugu na zamanin Annabi Musa, yawansu ya kai 670,000 banda wayanda suka mutu. Su ne Annabi Musa ya gudun hijira da su. Ka san bayan Annabi Musa ya ƙure Fir'auna da bokayensa da hujja, bokaye suka yi imani, sai Fir'auna ya ce: "Amantum lahu qabla an adana lakum, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa." Fir'auna ya sha alwashi, duk Bani Isra'ila da ya imani da Annabi Musa za a yanke hannunsa ɗaya, kafarsa ɗaya, hannun dama da kafar hagu, ko hannun hagu da kafar dama. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa: "Kwashi mutanenka ka gudu da su, kada Fir'auna ya aikata mugun nufin nan a kansu." Walaƙad auhaina ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri la takhafu darakan wala takhsha. Yau da zai gudu da su, su ne su 600, 670,000. Suna zuwa bakin Baharun Nil, Allah ya ce ya buga sandarsa a kan ruwa, ya buga, ruwa ya tsage. Kun fahimci zancen? Kenan sun gudu gudun hijira a ranar su 670. Babban saƙo da wannan ayar ya bamu, Annabi Yusuf alaihi salam ya haɗu da iyayensa biyu da familinsu gaba ɗaya a karon farko, ƙarƙashin babbar tawaga na tarba wanda ya ƙunshi shi Annabi Yusuf kansa, ya ƙunshi shugaban ƙasar Misra gaba ɗaya, ya ƙunshi manya-manyan ministoci, daraktoci da manya-manyan jami'an tsaro. An gane ko? Ashe idan ka samu mukami, ka yi amfani da mukamin kuma iyayenka su a karrama su. Jama'a, abin da ya rage mu mai da hankali a kansa a wannan ayar, faɗinsa insha Allahu aminina, in Allah ya so kuna cikin aminci. To jama'a, kalmar insha Allahu, by the grace of Allah, in Allah ya so, faɗin wannan kalmar duniya ce jama'a, kuma ki ce na cin nasara. An gane ku? Shi yasa wai ustaz ne ya ji ai muƙabala da shi, ya ƙure mai shi, sai ana jifa, kaga zai gudu ko? Sai aka ce: "Ustaz, za ka gudu ne?" Don an ga yana tattare takalman shi, sai ce: "Insha Allah." Masu maganar lugha da ba da dariya suka ce: "Zahaba Juha ila suqi li yashtari himara, falaqiyahu sadiquhu Uthman, فقال له: إلى أين تذهب يا جحا؟ فقال: أذهب إلى السوق. سيتي فقال جحا: لماذا أقول إن شاء الله؟ النقود في جيبي، يعني في pocketي، والحمار في السوق. وفي طريقه إلى السوق سرق النقود، فلما رجع قال له صديقه: أين الحمار؟ فقال: سرق النقود إن شاء الله. Juha ya kama hanyar kasuwa cike zai je sayan jaki, sai ya haɗu da abokinsa Usman. Sai Usman ce: "Juha, ina zuwa haka da sauri sauri?" Sai ce: "Kasuwa zan je, zan tafi cike." Sai ce: "Me za ka yi a cike kuma?" Sai ce: "Zan sayo jaki." Sai abokinsa ce: "To ka ce mana zan sayo jaki insha Allah, in Allah ya so." Sai Juha ya ce: "Ka ji magana banza, Don me zan ce insha Allah? Ga kuɗi aljihu, ga jaki barkatai a kasuwa, ja kuɗa barkatai. Kafin ya iso kasuwa sai ya haɗu da 'yan sane, suka yanke masa aljihu, suka kwashe kuɗi. Ya ja yi cinikin jaki, ya sa hannu zero, ba kuɗi aljihu. Sai ya kama hanyar dawowa, sai suka sake haɗuwa da abokin nasa. Sai abokin nasa ya ce, "Sanda zuwa, sanda zuwa, ina jakin?" Sai Juha ya ce, "Ai an sace kuɗin insha Allah." Daga baya ke, daga baya ke. Saboda haka insha Allah sinadarin nasara ne. Rashin faɗi insha Allah, kana cewa ai ni mijinki ne kawai, ba ka cewa insha Allah, sai a buge ka wuya, sai wani ya aure. Ko fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda kuke so ba zai faru ba sai in Allah ya so, ubangijin halittu. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Abinda kuke so ba shi zai faru ba. Nawa mutum yana da mara lafiya, son sa ne mara lafiya ya warke, amma mara lafiyan sai ya mutu. Nawa ne zai fita kasuwa, son sa ne ya ciniki, sai ya fita ba ciniki. Ashe abin da kake so ba shi zai wakana ba sai in Allah ya so. Sai ka so ta kamar ka mutu, sai ka ga ba za ka aure ta ba. Sai ka so wancan sama-sama, sai ka aure ta. Ba ka zance yake. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam ya yi ladabi da Khidir, ya ce za ka bi ni amma da sharaɗin iya gani iya kyalewa, ba na son tambaya. Fa'in taba'atani, in za ka bi ni, fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Duk abin da na yi kar ka ce me yasa, sai ni na so na yi maka bayani. Sai Annabi Musa ya ce satajiduni insha Allahu sabiran, in Allah da ya so za ka same ni mai haƙuri, wala a'si laka amra, ba zan saba umarninka ba. Kun ji bayani, an gane ko? A ƙarƙashin nan akwai aya a Suratul Kahfi da Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wazkur rabbaka idza nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Karka ce gobe zan yi kaza, ka ce insha Allah. Karka ce gobe aure na, a'a, ka ce insha Allah. Dan in ba haka ba, gobe na zuwa ko sai auren ya watse, sai a ce amarya ta gudu, auren dole za a mata. Sai iyayenka su ce to kai ba masu rashin kunya, tun ba a yi auren ba tana gudu, ka haƙura. Ko a je a gwada jinin ɗaya ga da matsala. Shi yasa Allah ce karkacewa abu gobe zan yi kaza, ka ce sai in Allah ya so zan yi kaza. Ka manta baka ce insha Allahu ba, wadhkur rabbaka idza nasi. Aya ta 24, a 23 da 24 a Suratul Kahfi. Dalilin saukar wannan ayar, a malaman tafsiri suka ce Ƙuraishawa ne suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi uku lokacin an shiga yaƙin cacar baka. Sun je sun samu Yahudawa, wani mutum ɗanmu ya fito a garinmu ya ce shi annabi ne, yaya za mu ƙure shi? Sai suka ce to ga tambayoyi uku nan, ku je ku yi mishi, in an masa wahayi ya amsa su to shi annabi ne, in ba a masa wahayi ya amsa su ba to ƙarya ne, shi ba annabi ba. Na farko, is'aluhu an dhil qarnaini wa anir ruhi wa an ashabil kahf. Ku je ku tambaye sa, akwai wani sarki ana ce masa Zulƙarnaini, ya yi yawo, ya je mafitar rana da ƙafa, ya je mafaɗar rana da ƙafa, Ya je mahaɗar mu da Yajuju da Majuju. Ka ba mu tarihin sarkin da tarihin tafiye-tafiyen da ya yi, da me ya gani a mafitar rana, me ya gani a mafaɗar rana, me ya gani a can Saddaini, mararraba tsakaninmu da Yajuju da Majuju. Sai na biyu, ku tambaye shi akan wasu 'yan kogo da suka yi batan dabo, ko batan me yake cewa, batan dabo ko, sun yi imani, sun tafi, sun yi barci shekara sama da 300, sun farka, sun zo kuwa da su da kogon sun ɓace. Ka ba mu labarinsu, su waye matasan, su nawa, barcin shekara nawa suka yi, ya suka yi da iyayensu, ya suka yi da sarkin zamaninsu, ya suka je suka sayi abinci. Na uku, ku tambaye shi akan rai. Rai, wani hali rai yake? Kuna fahimta? Sai suka zo suka samu Annabi, suka yi masa tambaya. Sai ya ce, gobe ku zo, za a mun wahayi, zan ba ku amsa. Sai bai ce insha Allah. Kun ji zancen? Washe gari suka zo, wayan Allah bai yi wa Annabi wahayi ba. Ya ce, to ku zo gobe kuma. Wayan har sai da aka yi kwana 15 Allah bai kawo wahayi ba. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya fara jan kunninsa: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Kar ka sake cewa ni gobe zan yi kaza. Haka Allah ya ce, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kace insha Allah. Kenan saƙon da yake nan, ko Annabi ne jama'a yayi magana bai ce insha Allah ba, Allah zai jarrabe shi, ba za a yi nasara ba. Ballantana iri na irinka Allah ke jarraba. Dan siyasa sai ya zo ya yi ta kamfen, zai yi tituna kaza, zai yi kaza, zai ɗau ma'aikata. In ya ci ba zai yi ba don bai ce insha Allahu ba. Ballantana Allah ya taimake shi. Ka ci bashi, ka ce gobe zan biya, ko in an biya zan biya insha Allah, sai Allah ya taimake ka. Kun fahimci wannan zancen? Shine sai Annabi ya ce, ya Allah, na gane kure na, to yanzu a bani amsa. Sai Allah ce, ina, ai sai ka yi badi insha Allah, sai ka faɗa. Wazkur rabbaka iza nasi. Tunda ka manta kwana 15 din baka faɗa ba, yanzu ka faɗa. Sai ya ce insha Allah. Sai Malaka Jibril ya sauko da bayani a Suratul Kahfi: am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi, har wurin jejin da suke warraqimi, kanu min ayatina ajaba iz Awal fityatu. Aka yi bayani, aka yi bayani, Allah ya ɗaure zuciyarsu. Iz kamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi, har ma kare ya bi su, wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid. Ga yadda suka kwanta, law talata minhum lawallaita minhum firaran wa lamullita minhum ru'ba. Har ma su nawa ne? Sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbun wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbun. Duk wayannan rajman bil gaibi. Wanne ne janum? Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbun. Barcin shekara nawa suka yi? Walabithu fi kafin 300 sinina wasdadu tis'a. Da suka yi barcin sun farka? Kwarai ko sun farka. Wa kazalika ba'asna. Don me aka farkar da su? Li tasaalu baina. Wani irin tambaya suka yi? Qala qa'il minhum kam labistum. Wani irin amsa? Labisna yawman aw ba'da yawm. Sannan kuma sun sayi abinci? Eh. Da kuɗi ko ba da kuɗi ba? Da kuɗi na da. Fab'athu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-madina. Wani irin abinci? Ayyuha azka ta'aman falyatikum bi rizqin minhu. Karshen ƙarshe da kogon ya ɓace, yaya aka yi? Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Ba su ba ne? To da ya ce insha Allah, sai aka yi bayani, sai aka shiga wa yas'alunaka an Zulqarnaini, sarki Zulqarnaini kenan. Kul, ka ce sa'atlu alaikum, za a kwararo muku bayanin sa.
Ina me ya je gani? Ina ya fara tafiya? Hatta idza balaga matli ash-shams, ya je inda rana take bulla. Ya ya ganta? Wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. To dai sai ina? Sai mafaɗar rana. Thumma adba sababa hatta idza balaga maghrib ash-shams, ya ya ganta? Wajada min dunihima qauman, min duniha qauman la yakaduna, hatta idza balaga maghrib ash-shamsi wajadaha taghrubu. A me take faɗuwa? Fi ainin ko hami'atin ko hami'atin waje da inda. Sannan ko daga nan sai ina? Sai wuraren Georgia da Armenia. Hatta idza balaga baina saddain jama'a, wajada min dunihima qauman, yayi suke? La yakadun, duk yaren da zaka yi musu ba su iya ba. Kazalika wa qad ahanna bima ladayhi khubra. Kurma kurma ne, magana magana ne, me damuwar ku? Qalu ya zal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fa hal naj'al laka harajan ala an taj'ala. To yaya ma aka gina katangar? Atuni zubur al hadidi hatta idza sawa baina sadafaini, kaza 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 kaza. Sauran ko sai aka tafi suratul Isra'i. Yaya rai yake? Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Shi rai kam ilimi dan kaɗan aka baku, ku tsaya a nan akai. Kun ga sai da ya ce insha Allah. Malamai sun tattauna akan insha Allahu istithna'i. Ba a samu saɓanin in malamai suka ce in wadhkur rabbaka idza nasit, in ka manta baka ce insha Allah ba, in ka tana ka faɗa, ko fushi ya sa ka baka ce insha Allah ba, in ka zo ka tana ka faɗa. Sannan ba a samu saɓanin ruwaya ba daga Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kafin nan jama'a, me yasa aka ce ka ce insha Allah? Me hikimarsa? Dan a raba ka da ƙarya. Don in ka ce zan yi kaza, in ka yi ka zama mai gaskiya, in baka yi ba ka zama maƙaryaci. Shi yasa Annabi Musa da ya ce satajidni insha Allah sabir, aka ce kare ya tambaya, ya ce in Allah ya so zan yi haƙuri, ba zan yi tambaya ba. To daga baya tambayan ko bai ba? Yayi. Laqad jita shay'an imra, laqad jita shay'an nukra, ko ba haka ba ne? Law shita latakhasta alayhi ajra. To sai aka ce to mu rabu haka, hadha shiragu, amma ba a kira sa makareci ba, don dama ya ce insha Allah. Da bai ce insha Allah ba, yanzu ya zama makareci. Saboda haka hikimar faɗin insha Allah ya raba ka da zama makareci. In ka ce zan biya ka ƙarshen wata, baka ce insha Allah ba, in wata ya ƙare ko da baka samu ba, kai makareci ne. Amma in ka ce insha Allah, kai mai gaskiya ne, Allah ne bai so. Don wa mata sha'una. Shi yasa duk lokacin da ka yi alkawari ka ce insha Allah, ba da gangan ba, sai Allah bai baka iko ba, baka da laifin ka karya alkawari. Sai dai ba a samu saɓanin ruwaya daga Imamu Ahmad ba. Duk wanda ya ce wa matarsa na sake ki insha Allah, to ta saku insha Allah, wannan babu abin da zai yi. Ko ya sake ta ya ce ya dawo da ita insha Allah, ko yana da baiwa ya ce na yanta ki insha Allah, to duk sun yantu. Anti taliqun insha Allah, anta hurrun insha Allah. Imam Ahmad ya ce ta saku ta yantu. Haka Imam Malik shi ma ya ce ta saku ta yantu. Abu Hanifa da Shafi'i su suka ce sakin bai saku ba, yantuwar bai yantu ba. Amma na Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da Imam Malik, Imam Darul Hijra, su sun ce ta saku. Rantsuwa kuma, idan ya rantsa ya ce wallahi tallahi zan je gona gobe insha Allah, ba zai kafara ba ta da ya ce insha Allah. Amma a matsalar saki, to kaga nan ne ake wasu ke ganin ya saku. Haka nan mutum yawa matarsa zihari ya sa insha Allah, ya yi bakance ya sa insha Allah, da sauran abubuwan da suke alaka da shi. Wannan za mu tsaya na insha Allah ta'ala, mu ma mun ce insha Allah ko gobe sai mu gina akan insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba mu lada. Kuskure ko kwatantuma insha Allah ya fi mana. Akwai tambayoyi guda biyu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن